Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, a hukumance an kuma tabbatar bayan ya sanya hannu a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar, ɗan wasan gaba Kylian Mbappe zai samu garaɓasar sanya hannu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin ɗan wasa na kyauta a tsakanin biyan euro miliyan 100 da ƙarin euro miliyan 15, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. Tun da fari dai kwantiragin Kylian Mbappe ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kuma ɗan wasan ya ƙi sabunta kwantiraginsa wanda zai sami euro miliyan 80 a ƙungiyar, inda ya gwammace ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin ɗan wasa na kyauta. Kuma shugabannin ƙungiyar ta Real Madrid tuntuni suka cimma yarjejeniya da wakilin ɗan wasa Kylian Mbappe a kan biyansa euro miliyan 100 da ƙarin kusan euro miliyan 15 domin ya koma ƙungiyar a matsayin ɗan wasa na kyauta. A nan kuma ɗan wasa Achraf Hakimi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG sun cimma yarjejeniya bisa manufa don tsawaita kwantiragi. Duk da haka, wasu batutuwa na sabuwar yarjejeniyar kwantiragin har yanzu suna buƙatar ƙarin tattaunawa. Ɗan wasan bayan na ƙasar Morocco, wanda zai fafata a gasar Olympic, yana kan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2026 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, amma yana son ci gaba da zama fiye da wannan lokacin a birnin Paris. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta fara tattaunawa da takwararta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin siyan ɗan wasan bayanta Aaron Wan Bissaka a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazaran nan. An bayyana cewa Manchester United na son a biya ta mafi ƙarancin kuɗin da ya wuce fan miliyan 15 domin barin ɗan wasan mai shekaru 26 ya tafi. A nan ma dai wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa João Neves yana ƙara kusanta koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kamar yadda aka rawaito a makon jiya. Akwai tattaunawa mai ƙarfi a halin yanzu tsakanin PSG da Benfica domin cimma yarjejeniyar. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 19 a duniya yana sha'awar barin ƙungiyar ta Benfica, kuma ƙungiyar ta Benfica na tsammanin samun kuɗin da bai gaza ƙasa da euro miliyan 70 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba domin yiwuwar koma ɗan wasan Paris. Wasu ƙungiyoyi da dama an bayyana cewa sun nuna sha'awarsu akan ɗan wasan na ƙasar Portugal. Amma ɗan wasan kawo yanzu ya fi mai da hankali ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. An tabbatar da cewa kuma an kammala, ɗan wasa Leny Yoro zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda aka tabbatar da hakan. An cimma cikakkiyar yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akan biyan euro miliyan 62 da ƙari da aka haɗa a yarjejeniyar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Red Devils ta ba wa ɗan wasan kwantiragin shekaru 5 tare da zaɓi har zuwa Yunin shekarar 2030. An tabbatar da hakan. An bayyana ɗan wasa Yoro zai kasance a Manchester United nan da sa'o'i masu zuwa domin duba lafiyarsa, sannan ya rattaba hannu kan kwantiragin dogon lokaci. Haka zalika, Leny Yoro zai karɓi albashin fan 112,000 a duk mako a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma kusan euro miliyan 7 da ɗigo da ƙarin euro miliyan 2 a cikin yiwuwar biyan albashi a shekara-shekara. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli kuma ɗan wasan Najeriya, wato Victor Osimhen. An gaya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli yanzu ta rage batun kuɗin sakin ɗan wasan, wanda za a fara tattaunawa a hukumance. Batun kuɗin sakin ɗan wasa Osimhen a kan kwantiraginsa zuwa wata ƙungiyar ya kasance biyan euro miliyan 120. Amma Napoli an bayyana cewa ba za ta amince ta karɓi kuɗin da ya kai ƙasa da euro miliyan 100 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba akan siyar da ɗan wasa Osimhen. Za a ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli domin cimma yarjejeniya a cikin kwanaki masu zuwa. Kafin PSG ta sayi ɗan wasa Osimhen, dole ne sai ta fitar da wasu zakakuran 'yan wasanta daga kulab ɗin nan ba da jimawa ba domin samun ɗaukar ɗan wasa Osimhen. Osimhen zai samu kwantiragin shekaru 5 a filin wasa na Parc des Princes. Rahotanni da dama na ƙarin bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Na ƙara nuna sha'awarsu na neman ɗaukar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kuma ana ganin tabbas idan komai ya zo da kyau, ɗan wasan bayan na ƙasar Ingila zai so ya tafi domin ya koma gasar La Liga. Kwantiragin ɗan wasa Arnold da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool zai ƙare ne a bazara mai zuwa. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na shirin kai su maman kwantan ɓauna, duk da dai ba wani abin mamaki bane daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea game da neman siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Julian Alvarez. An bayyana cewa Alvarez yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin buga wasa akai-akai, kamar yadda aka rawaito. Ƙungiyoyi da dama wanda suka haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da kuma PSG su ma sun nuna sha'awar siyan ɗan wasan gaban. An bayyana cewa Manchester City ba ta son ta rasa shi, amma idan hakan ya zama dole, to za ta so a biya ta fam miliyan 85 domin barin ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina ya tafi. Wani labari ya bayyana cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gabatar da miƙa tayin kwantiragi ga wakilin ɗan wasan gaba Nico Williams a sabuwar ganawa tattaunawarsu. Kamar yadda aka bayyana a makon da ya gabata, Barcelona na son yin sauri domin kammala cimma sharuɗan sirri da wakilin ɗan wasa Nico, kuma sun sadu da wakilin nasa a makon da ya gabata bayan tattaunawar farko da suka yi. Ganawar tsakanin daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Deco da wakilin Nico ta faru ne a Zaragoza, kamar yadda Gigi Jantes ta rawaito a yau. Barcelona ta gabatar da tayin yarjejeniyar dogon lokaci tare da tsarin biyan albashi da cikakkun bayanai domin ci gaba da tattaunawa cikin sauri. An bayyana cewa koci Hansi Flick, Deco da shugaban ƙungiyar ta Barcelona Laporta dukkansu suna son ɗan wasa Nico. Maganar kuɗin sakinsa ta kasance biyan darajar euro miliyan 58, kuma za a so Barcelona ta buƙaci amincewa biyan kuɗin domin ci gaban tattaunawar da sauri. A nan kuma ana sa ran ɗan wasan tsakiya Adrien Rabiot zai kammala barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a matsayin ɗan wasa na kyauta kuma ya zaɓi sabon kulab ɗinsa na gaba. Kawo yanzu an bayyana cewa babu yarjejeniya a kan sabon kwantiragi duk da tattaunawarsa da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a kwanakin da suka gabata. An bayyana cewa ɗan wasa Rabiot yanzu ka iya la'akari da wasu zaɓuɓɓukansa kamar yadda ya riga ya kasance ɗan wasa na kyauta a halin yanzu. An bayyana wasu ƙungiyoyi da dama suna buƙatar ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Faransa. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bai wa ɗan wasa Mason Greenwood izinin tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille. An bayyana cewa Greenwood zai hau jirgi mai zaman kansa domin ya je ya gwajin lafiyarsa kuma ya sanya hannu kan yarjejeniyar shekaru 5 a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille. Ya samu tabbacin tafiya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kamar yadda labarin ya bayyana hakan. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasan gaba Alvaro Morata ya kammala gwaje-gwajen lafiyarsa kuma yana shirin sanya hannu a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. An bayyana cewa yarjejeniyar kwantiraginsa za ta yi aiki har zuwa Yunin shekarar 2028 wanda aka kammala a yau, bayan ƙaddamar da biyan kuɗin sakinsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. A nan ma dai kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick ya ba da amincewarsa ga mahukuntan ƙungiyar ta Barcelona da su ɗauki ɗan wasa Mikel Merino. An bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona za ta fara tunanin neman ɗan wasan akan kuɗin da ya kai euro miliyan 20. Wani rahoto ya bayyana cewa koci Thomas Tuchel zai iya karɓar aikin horar da ƙasar Ingila bayan Southgate ya bayyana aje mukaminsa a matsayin kocin ƙasar ta Ingila a ranar Talata da ta gabata. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, Za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki, da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jersey a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jersey daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ale Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa araha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jersey wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.